Idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka yi mana subscribing, sannan ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode. Assalamu alaikum. An fara yin withdraw na TapSwap. Duk da dai abu bai daɗi ba, gaskiya TapSwap ba su kyauta wa ɗan baiwa ba. An sha wahala sosai, an yi shekara guda ana mining, amma kuma abin sai ya zo ya ba da mamaki. Sun ba wa mutane kaɗan, duk da dai ba a san a nawa zai fito ba, sannan kuma wasu da yawa ma duk sun hana su. So Allah dai ya sa mu ga alkhairi. So bayan ka riga ka je ka amsa questionnaire ɗin nan, ka yi komai da komai, sai ka zo nan wajen airdrop ɗin nan. In ka taɓa wajen airdrop, za ka ga abin da suka baka. Gashi nan za ku gani, guda 23 kawai suka bani. Za ka ga balance ɗinka a nan, za kuma ka ga an ce Bitget Exchange, sai ka taɓa. So za su tambaye ka kana da Bitget Exchanger, gashi nan "Yes, I have it", kawai sai ka taɓa. Idan kana da ita, sai ka taɓa nan gurin. So idan ka taɓa, sai ka jira, zai nuna maka inda za ka sa wallet address ɗinka da kuma UID ɗinka, sannan kuma sai ka yi ticking a wannan ɗan box ɗin na ƙasa. To yanzu bari mu tafi cikin Bitget. To gashi nan na shigo cikin Bitget ɗina, zan taɓa inda ake wato funding, inda aka ce add fund ɗin nan, gashi nan zan taɓa shi. In na taɓa shi zai bani dama, sai na zaɓi deposit crypto. Gashi nan "I have crypto asset", gashi nan deposit crypto a ƙasansa. Sai ka taɓa inda aka rubuta deposit crypto a ƙasan wannan. So idan ka taɓa, zai kawo ka inda za ka yi searching, sai ka nemo crypto ɗin da kake so ka yi depositing. So mu za mu yi depositing ne na TapSwap, sai mu zo mu taɓa wajen search ɗin nan, sai mu sa TAPS. Gashi nan yadda yake, TAPS shine TapSwap. So kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za ka ga ya fito ma a haka. Gashi nan yana ƙarƙashin BEP20. Sai ka zo nan gurin da ake kwafa wallet address, sai ka kwafi wallet address ɗinka. In ka kwafa, sai ka minimizing, sai ka dawo wajen address, sai ka yi pasting wannan address ɗin da ka kwafo. Gashi nan na taɓa paste, na yi pasting ɗinsa. So yanzu mun sa wallet address, saura UID. So shi ma UID ɗin dai irin yadda ake ɗaukowa duk a baya ne. Sai ka koma cikin wallet address ɗinka, sai ka je ka yi baya, sai ka ƙara komawa baya, sai ka taɓa wajen home. In ka taɓa home, zai baka inda za ka taɓa profile ɗinka. Gashi can sama, wannan gurin mai alamar kamar hoton mutum haka, sai ka taɓa shi, shine wajen profile. In ka taɓa wajen profile, za ka ga UID ɗinka a ƙasan sunanka. Za ku ga wasu lambobi a nan, shine UID ɗinka, sai ka danne su. In ka danne su, za ka kwafa. Gashi nan ya ce "Copied". Sai ka ƙara yin minimizing, sai ka dawo cikin TapSwap ɗinka, su ma sai ka sa su. In ka sa su a ƙasa, sai ka taɓa wannan box ɗin. Gashi nan zai ce maka "Continue", kawai sai ka taɓa continue. Kana taɓa continue, zai ce ka yi confirming, sai ka tabbata nan ka ga komai daidai ne. In komai daidai ne, kawai sai ka taɓa wajen confirm. Gashi nan na taɓa. Shikenan, za su rubuta maka "Withdraw to Bitget Exchange in progress". Shikenan, da ka yi haka, shikenan, sai ka jira. Ba mamaki yau zuwa gobe za su fara tura wa mutane. Allah dai ya sa mu ga alkhairi. Amma TapSwap sun ba wa mutane mamaki, ba su kyauta ba gaskiya abin da suka yi, sabida da yawan 'yan baiwa ba su ma samu komai ba. Allah ya rufe asiri, Allah ya sa mu dace. Kar a manta a yi mana subscribing, sannan a taɓa ƙararrawa, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.